نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. Jiya mun tsaya aya ta 22, yau za mu tashi aya ta 23, minal mu'minina rijalun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Liyajzi Allahu sadiqin.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama maganar munafukai, cikin abin da ya faɗi game da munafukai, wala qad kanu ahadullaha min qablu la yuwalluna al-adbara wa kana ahdullahi mas'ula. Sun kasance su munafukai sun wa Allah alƙawali. To ba munafukai su ɗai suka wa Allah alƙawali ba, akwai wanda suka wa Allah alƙawali da yawa. To sai cikin su sai munafukai suka kwance alƙawali. Sai Allah ya ce wala qad kanu ahadullaha min qablu, sun fa kasance sun wa Allah alƙawali tun kafin yanzu, la yuwalluna al-adbara, cewa ba za su juya baya ba, wa kana ahdullahi mas'ula, lalle alƙawalin Allah abin tambaya ne. Munafukai suka saba ma wannan alƙawali, suka juya baya, suka ba annabi baya, suka ban muminai, suka bar wurin yaƙi, suka kawo uzura. Su kuma muminai fa, sai Allah ce minal mu'minina rijalun, akwai wasu mazaje cikin muminai, su wa'anda minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, wanda suka gaskata abin da suka wa Allah alƙawali. Watan su ba su ba da baya ba, su ba su juya ba. Watan alƙawalin ba munafukai ɗaya suka yi ba, munafukai sun yi, muminai sun yi. Munafukai sun ki cika alƙawalin su, Allah ya zarge su, Allah ya soke su, Allah ya aibata su akan ba su cika alƙawalin su ba. Amma ashe akwai muminai, akwai wasu mazaje cikin muminai. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, su sun gaskata abin da suka wa Allah alƙawali, sun cika alƙawalin. Faminhum man qada nahbahu, akwai wanda alƙawalin shi ya cika ko ajalin shi ya cika, wata akwai wanda cikin su ya rasu. Wa minhum man yantazir, akwai wanda yana nan yana jira. Wa ma baddalu tabdila, su ba su juya ba juyawa, ba su sauya alƙawalin ba kamar yadda munafukai suka yi. Don haka faminhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya cika ajali ne ya rasu. Wa minhum man yantazir, ya samu shahada. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai masu jira wanda har yanzu suna nan da rai lokacin da aka saukar da ayar wa ma baddalu tabdila. Ko ya kasance fa minhum man qada nahbahu, cikin malamai akwai wanda suka fassara a cikin su akwai wanda ya cika nashi alƙawalin, ya gaskata wa Allah alƙawali ne, ya tsaya an yi yaƙi da shi irin alƙawalin da yawa Allah. Wa minhum man yantazir, akwai mai jira cikin su yana nan tafi a yaƙunan da za a zo gaba, shi ma zai cika nashi alƙawali. Domin me? Domin dukkanin haka hadisai sun zo sun nuna wasu bayan Allah da suka yi haka, wa ma baddalu tabdila, ba su juya ba juyawa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imamu Ahmad da cikin Sahihin Muslim daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce ammi Anasun, baffa na Anas bin Nadar kenan. Anas bin Nadar dan uwan mahaifin Anas bin Malik ne. Al'ada ce tun da har yanzu mutum na sa ma ɗanai sunan ko iyaye ne ko sunan wasu 'yan uwa ko makusanta. Don haka Anas bin Malik an samai sunan ɗan uwan mahaifi ne, ɗan uwan mahaifi ne Anas bin Nadar. To yanzu Anas bin Malik shi ke ba mu labarin baffa ne Anas bin Nadar. Ya ce alladhi summitu bihi, wanda aka sa min suna ne saboda shi aka sa min Anas. Ya ce lam yashhad ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Badran, shi bai halarci yaƙin Badar ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Anas ya ce fa shaqqa alaihi, Sai wannan yawa baffa na nauyi mai tsanani cewa an je yaƙin Badar ban samu halatta ba. Ƙala, sai ya ce awwalu mashhadin shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghayyibtu anhu. Yaƙi na farko da Annabi ya halatta ba da ni aka halicce shi ba, Annabi ya halarci yaƙi na farko ba da ni ba. Wa in arani Allahu mashhadan, idan Allah ya nuna min wani yaƙi fi ma ba'du, bayan wannan yaƙi, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yarani Allahu ma asna'u, da Allah zai ga abin da zai aikatawa. Qala fahaba an yaqula gairaha, sai ya ji tsoron ya faɗi saɓanin wannan magana, sai kawai ya batta haka dunkule. Qala, sai ya ce fa shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, sai ya halarci yaƙin Uhudu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ana zace fastaqbala Sa'ad ibn Mu'adh, sai ya fuskanci Sa'ad bin Mu'adh, shugaban mutanen Madina. Fa qala lahu Anas, sai Anas ya ce mai ya Aba Amrin aina? Sai Anas ya tambaye Sa'ad bin Mu'adh, ina kai ya Abu Amrin? Fa qala wayhan li rihil jannati ajiduhu duna Uhud. Yace ma dalla da wani ƙanshin aljanna nake ji kahin Uhud. Anas bin Nadar sai ya faɗi wannan riwaya kamar ta zo a wata riwaya ta Imam Tabari. Anas bin Nadar sai ce ina jin ƙanshin aljanna ne kusan dutsen Uhudu. Qala faqatalahum hatta qutila, sai ya yaƙe su a yaƙin Uhud aka kashe shi. Faqala Anas sai ya ce fawujida fi jasadihi bid'un wa thamanuna min baini darbatin wa ta'natin wa ramya, sai aka samu a jiki na 80 da wani abu tsakanin bugu da suka da halbi da aka yi mai har 80 da wani abu. Qala faqalat ukhtuhu, sai ƴar uwa ta tace, wata ammati goggona kenan, tace Arrabi'u bintun Nadar, tace ma araftu akhi illa bi bananihi, ban gane dan uwana ba sai ga farta ne, ta ko ina cikin jiki ne an so kai suka 80 da wani abu, ban gane shi ba sai a farta ne. Fa nazalat fihi hadhihi al-aya, sai wannan ayat ta sauka gare shi, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Cikin muminai, cikin maza muminai akwai wasu mazaje da suka gaskata abin da suka wa Allah alƙawali. Kun ga alƙawali a yaƙin Badar da bai halatta ba, in ya samu halatta yaƙin Uhudu ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, kuma ya cika wannan alƙawali. Ya ce fakanu ya rauna annaha nazalat fihi wa fi ashabihi, suna ganin cewa sahabbai suna ganin cewa wannan ayat ta sauka ga irin shi ne, shi da wasu irin shi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kissa Imam Tabari ya fishe ta ta wata fuska, ya ce ghaba Anas ibn Nadar, Anas ibn Nadar bai halarci an qitali yawmi Badar, ya faku daga yaƙin ranar Badar, bai halarci yaƙin ranar Badar ba. Faqala, sai ya ce gibtu an qitali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mushrikina, ya ce na faku daga yaƙin da Annabi yawa mushrikai. La in ashhadani Allahu qitalan, idan Allah ya nuna mini wani yaƙi, la yuriyanna Allahu ma asnahu, la yarayanna Allahu ma asna'u, Allah zai ga abin da zan aikatawa. Falamma kana yawmu Uhudin, lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, in kashafal muslimuna, sai musulmi suka watse, da aka kawo wani hari sai suka watse ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Anas bin Nadar ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma ja'a bihi ha'ula'il mushrikuna, ya Allah na barranta, babu ni babu abin da wa'annan mushrikan suka kawo, sun kawo ɗauki, sun ɗauko yaƙi, sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo su yaƙi Annabi. Ya Allah na barranta da abin da suka yi. Wa a'tadhiru ilayka mimma sana'a ha'ula'i ya'nil muslimina, kuma ya Allah ina baka uzuri ga abin da wa'annan ƴan uwana musulmi suka yi, sun an kawo hari sun watse sun ba Annabi. Famasha bi saifihi, sai shi ya shiga cikin maƙiyan da takobi ne. Falaqiyahu Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad bin Mu'adh ya haɗu da shi. Faqala, sai ya ce ai Sa'ad, Sa'ad ya ce, sai ya ce ai Sa'ad, ai kai ya kai Sa'ad, inni la ajidu rihal jannati duna Uhud, ina jin ƙanshin aljanna a nan Uhud, watan kafin in akai dutsen Uhud ina jin ƙanshin aljanna. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa mastata'tu an asna'a ma sana'a. Shi Sa'ad ya ce ma Annabi, yana ba Annabi labari, ya ce haka muka yi da shi ya Rasulullah, ni ban iya yin irin yadda Anas bin Nadar ya yi ba. Qala Anas ibn Malik, Anas bin Malik sai ya ce fa wajadna hubainal qatla, sai muka same shi tsakanin waɗanda aka kashe, waɗanda suka yi shahada, bihi bid'un wa thamanuna jaraha, yana da miki 80 da wani abu. Na'am, yana da miki 80 da wani abu, baina darbatin bisaifin, tsakanin bugun da aka yi mai da takobi, wa ta'anatun bi rumhin, da suka da aka yi mai da mashi, wa ramyatun bi sahmin, Da jifa ta da aka yi da kibiya. Fama arafnahu hatta arafatu ukhtuhu bi bananihi. Mu ba mu iya gane shi ba sai da ƴar uwar shi ta gane shi da yatsun hannu ne da farutta ne. Qala Anas, Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, fa kunna natahaddathu anna hadhihi al-aya, mun kasance mu sahabbai muna fira muna faɗin wannan ayat, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, ta sauka nazalat fihi wa fi ashabihi, ta sauka ga iri ne da irin sahabbai ne. Don haka su ne da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi haka. Don haka minal mu'minina rijalun, cikin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, su sun gaskata alƙawalin da suka wa Allah na cewa in yaƙi ya zo za su tsaya su yi iyayensu har sai sun yi shahada. Faminhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya cika alƙawali ne, ya cika ajali ne, ya rasu, shine Anas bin Nadar. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai masu jira. Wa ma baddalu tabdila, ba su sauya ba sauyawa, ba su juya alƙawalin da suka yi ba. Wata fassara ta biyu ta faminhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya cika nashi alƙawalin amma yana nan duniya ba ya mutu ba ne. Akwai hadisin da shi ma Imam Tabari ya fidda shi da isnadi ingantacce, an Talhata, daga Talha ibn Ubaidillah, anna arabiyan ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani balarabin ƙauye ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kanu la yajri'una ala mas'alatihi, su sahabbai yan birni da a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su iya ƙarfin hali na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, don an ce musu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, an hana su wasu tambayoyi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka suna son mutum ya zo daga ƙauye sai ya yi tambaya, don haka su ba su iya tambaya. Faƙalu lil a'rabi, sai sahabban nan suka ce ma wannan balarabin ƙauye, salhu, ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce mai man qada nahbahu ɗin nan da aka ce su wane ne? Ka salhu man qada nahbahu, ka tambayi Annabi ka ce su wane ne aka ce ma waɗanda suka cika alƙawalin su da Allah ya ce cikin su akwai wanda suka cika alƙawalin su. Fasa'alahu, sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa a'rada anhu, sai Annabi ya kauda kai bai amsa mai ba. Thumma sa'alahu, sannan ya koma tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa a'rada anhu, Annabi ya koma kauda kai. Thumma sa'alahu, sannan ya koma tambayar Annabi na uku, fa a'rada anhu, Annabi ya kauda kai bai amsa mai ba. Thumma dakhaltu min babil masjid, sai Talha bin Ubaidillah da yake ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ya ce sai ni shigo cikin masallaci, wa alayya thiyabun khudur, ina saye da wasu tsanwan tufafi. Falamma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganin sai ya ce, aina sa'ili amman qada nahbahu, ina mai tambaya ta ga waɗanda suka cika alƙawalinsu? Qala al-a'rabiyyu, sai balarabin nan na ƙauye ya ce, ana ya Rasulullah, ni ne ya Rasulullah, ni tambaye ka cewa ina man qada nahbahu. Qala, sai Annabi ya ce, hadha mimman qada nahbahu, sai ya nuna Talha bin Ubaidillah ya ce wannan yana cikin waɗanda suka cika alƙawalinsu. Saboda shi ma ranar yaƙin Uhudu haka aka yi da shi, aka yi ta halbi ne yana kara hannu ne, yana kara hannu ne, har sai da hannu ne ya shanye, ya kasance yana da mai shanyayyen hannu. Idan aka ambaci ranar Uhudu sai Sayyidina Abubakar ya ce, zakal yawmu kulluhu li Talha, wannan yinin dukkanin shi na Talha bin Ubaidillah ne. Watan shi ya ta kare Annabi, ji a halbu mashi mutum ya kara, a koma halbuwa ya kara, a koma halbuwa ya kara, don ɗaukar mashin ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da hannun shi ya shanye. Don haka man qada nahbahu cikin su yawa gare shi. Akwai wanda sun rasu sun wuce lokacin da aka saukar da ayat, cikin su irin su Anas bin Nadar, cikin su cikin mutumin Makka wanda ya yi hijira ya dawo Madina, wanda muka ambaci kissa ta yi, wanda muka ambaci kissa ta shekaran jiya, wanda da aka zo yin rufe shi, Annabi in aka samu zane ɗaya, in an rufe ƙafafu kai ya hito, in an rufe Mus'ab bin Umair yana cikin man qada nahbahu. Sannan akwai waɗanda a lokacin da aka saukar da ayar suna da rai, kamar su Talha bin Ubaidillah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, cikin mu'minai akwai wasu mazaje da suka gaskata ma Allah alƙawalin da suka yi mai. Faminhum man qada nahbahu, cikin su akwai waɗanda suka cika alƙawalin su, su Mus'ab bin Umair, su Anas bin Nadar, su Talha bin Ubaidillah. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai masu jiran wata dama ta samu su ma su yi haka. Allah ya yarda da su, ya gaskata su, ya san suna jiran dama ne, su ba irin munafukai ne da za su gudu ba. Wa ma baddalu tabdila, su ba su sauya ba sauyawa. Sai Allah ce liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim, domin Allah ya saka ma waɗanda suka yi gaskiya da gaskiyarsu. Waɗannan mazajen da suka yi gaskiya suka gaskata ma Allah alƙawalin da suka yi, to Allah zai saka musu da gaskiyarsu.
Wa yu'adhibal munafiqina, kuma Allah sai ya azabtar da munafukai in sha'a, amma in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubansu. Watan ku ji rahama Allah da tausayin Allah. Munafukan nan duk abin da suka yi, sai Allah ya ce ya azabtar da su in sha'a, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu. Wata in ya ga dama zai sa su su tuba. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, mushrikan Makka suka halbi Annabi sallallahu alaihi, suka kashe muminai 70, suka sa mashi da kibiya ta kai ga haƙura Annabi sallallahu, ta sauka san mai haƙura. Annabi sallallahu ya dinga cewa, ya za a yi mutanen da suka wa annabin su haka su samu babban rabo? Ya za a yi su rabauta? Sai Allah ya sauka samai da laisa laka min al'amri shay'un, wannan al'amarin ba naka ba ne, ba kai ka sa Allah ya karɓi tubansu ba, ko au yu'adhibahum aw yatuba alaihim. In Allah ya ga dama ya azabtar da su, in Allah ya ga dama ya karɓi tubansu. Haka Allah ya ce ga waɗannan munafukai, in ya ga dama ya karɓi tubansu. Duk da kaga mutum ya yi taɓargaza, kada ka ce wani ɗan wuta ne, kada ka ce Allah ba zai karɓi tuban wane ba, kada ka ce wane ya halaka. Akan haka ne Imam Nawawi ya haikaito ijma'i. An yi ijma'i, malamai sun yi ijma'i akan haramcin la'anan muayyan, a nuna wani mutum a la'ance shi, komi kafirci ne, komi sabo ne. Ana cewa Allah ya la'ani kafirai da ke wahal da musulmi, Allah ya la'ani mai ƙara gashi, Allah ya la'ani wadda aka ƙara ma gashi. Amma an samu wata tumba ta ƙara gashi, baka cewa Allah ya la'ani tumba, a'a. Saboda me? Abinda ta yi zunubi ta yi, sabo ta yi, zai yi ta tuba ta hika. Akwai wanda suka zo suka kashe sahabban manzon Allah, wanda ya kashe Hamza ya zo ya musulunta kuma an karɓi musulunci, na karɓi tuba nai. To ya zaka la'antar mutum? Duk komi kafircin mutum, komi fasikancin mutum a yanzu, ba kai adda ƙarshen rayuwa ba. Zai yi ƙarshen rayuwa ya kasance tafi farkon ta kyau. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamala bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Annabi ya ce ɗayan ku na aikin aljanna sai ya kasance tsakanin shi da aljanna saura zira'i ɗaya, sai wancan littafin da aka rubuta ya riga, sai ya yi aiki irin aiki na 'yan wuta ya shiga. Haka ɗayan ku zai yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya kasance sauran shi da wuta zira'i ɗaya, sai ya yi aiki irin na an aljanna, wancan littafin ya riga, sai ya yi aiki irin na aljanna sai ya shige ta. Don haka duk mai rai, komi ganinka akan salaha, komi ganinka har da ci Qur'ani, ka iya karanta shi, kana qiyamul laili, kana azumi, kana akan sunna, wani na akan saɓani haka, baka kira ne ka ce wani Allah ya la'anai. A'a, baka sani ba, zai yi kai zaka kare ba akan musulunci ba. Akwai mutanen da sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun rubuta wahayi, sun yi waye, suka dawo suka yi ridda daga baya a lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, mutanen da zakka da suka hana zakka da wasu suka yi ridda, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da shawarar Sayyidina Umar da sauran sahabbai suka je suka yaƙe su. To kaga innamal a'malu bil khawatim, ana kula da ƙarshe ne. Don kada ka taɓa ruɗuwa da kai na ƙwarai kake, kai bisa hanya kake, kai daidai kake, ka la'anci wani ko ka ce wani ɗan wuta ne, ko don shi yana bisa hanyar da ba daidai ba. An gansu mutane da yawa da suka yi zama a hanya ba daidai ba, a ƙarshen rayuwarsu suka zo suka gyara. An ga mutane da yawa da suka yi zama a hanya ta ƙwarai, a ƙarshen rayuwarsu kuma suka canza, suka bar wannan hanya ta ƙwarai. Don haka ake ta roƙon Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ake ta yawan addu'a, mutanen ƙwarai suna ta addu'a, ya Allah kada ka kautar da zukatanmu bayan ka daidaitar da mu, bayan ka shiryar da mu. Domin Annabi sallallahu ya ce alqulubu baina usba'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha haisu sha'a. Watan zukata suna tsakanin farutta biyu cikin faruttan Allah, Allah yana juya zukata yadda ya ga dama. Don haka ana kula da ƙarshe ne, sai mu ta addu'a Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Don haka sai Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina, ko ya azabtar da munafukai in sha'a, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko ya sa su tuba ya karɓi tubansu. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. In ka ji wani yayi wata tabargaza sai kaga in kai ne ai gaba ɗaya shikenan, amma Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. A hakan kuma sai Allah ya karɓi ya yi mai rahama, Allah ya mai jin kai, domin Allah rahama tai wasi'at kulla shay'in, ta ishi dukkan komai. Don haka za ta ishe ka, ta ishi wanda ya saba. Allah ya samu cikin rahama tai. Wa raddallahu alladhina kafaru.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaibihim. Har yanzu dai muna magana ne game da yaƙin Ahzab. Allah ya maida wayanda suka yi kafirci da bakin cikin su da damuwarsu suka koma, ba su iya yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sun zo sun yi wata ɗaya a Khandaq, sun yi wata ɗaya a wurin yaƙi, har Allah ya aiko mana iska da muka karanta jiya. Iska ya tafiyar da igiyoyinsu, ya tafiyar da hemominsu, ya kifar da tukanensu, ya kifar da abincinsu. Suka yi wata ɗaya a banza, ba su yaƙi ba, ba su iya tsinana komai ba. Shine wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaibihim. Allah ya maida waɗanda suka kafirta, su ne mushrikan Makka da Gadfan da Banu Quraiza da Banu Nadir. Allah ya maida su da baƙin cikinsu da damuwarsu da gaibinsu akan muminai. Lam yanalu khaira, ba su samu komai na ganima ba, ba su samu alkhairi ba. Sun zo kawai sun yi hasara, su ba su ci nasara ba, su ba su ci nasara ba, sannan su ba su samu wata ganima ba, sannan sunansu ya ɓaci. Kuma Allah ya aukar da husuma tsakaninsu kamar da muka karanta jiya, tsakanin Quraysh da Gadfan da kuma Banu Quraiza. Sai Allah ya ce lam yanalu khaira, ba su samu alkhairi ba. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah ya isa mu'minai yaƙi. Da aka saukar da wannan aya wa kafa Allahu almu'minina alqital, sai annabi ya ce al'ana nagzuhum fala yaghzuna. Daga yau za mu dinga yaƙin su, ba su koma yaƙin mu. Tun gazwatul Ahzab mushrikan Makka ba su taɓa iya koma yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya ishi mu'minai yaƙi yanzu. Yanzu mu'minai Allah ya ishe su yaƙi yanzu. Mushrikan Makka ba su iya koma samun ƙarfi su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana nagzuhum fala yaghzuna. Yanzu mu za mu dinga yaƙin su, ba su iya koma yaƙin mu. Daga gazwatul Ahzab duk yaƙin da ka ji Annabi ya kai hari, Annabi ya kai yaƙi, yanzu an kai ƙarshen a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Saboda su mushrikan Makka gwiwarsu ta yi sanyi. Sun zo yaƙin Badar sun sha wahala, sun zo yaƙin Badar, yaƙin Uhudu an yi wargada, sun sake dawowa da irin rundunar da ba su taɓa zuwa da irin ta ba. Iska ya watse su, ba su samu nasara ba. Kuma ka ji wannan ikon Allah, tsakanin muminai da munafukai rami ne, suna ganin juna. Wannan iska yanzu ya yi ɓanna nan, bai yi ɓanna nan ba. Ka san ikon Allah. Kai kakka taɓa raina ikon Allah, ka nemi taimakon Allah. Allah yana iya aiko mu'jiza ta yi, Allah yana iya aiko ƙudura ta yi, ta zo ta yi aiki ga wanda a kusa da kai, na kusa da kai bai samu ba. Kuna zamani tare da mutum, a bashi miliyan 10, ba baka ko sisi ba, sai ka ji alert kawai. Kuna tare amma ya ji alert, kai baka ji alert ba. Ka diba wayar ka, iPhone gare ka, iPhone gare ta yi alert ɗaya, ka diba ashe ba kai da ba, ashe shi da ya samu. Kuma haka kuna iya mota ɗaya a yi haɗari, shi ya mutu, kai baka mutu ba. Malam Hassan ga ya taɓa haɗari da mota, kowa ya mutu ciki, shi ya tsira. Kaga duk haka lamari yake tahowa. A zo a yi haɗarin mota, kowa ya mutu, kai ka tsira, kai ɗai ashe Allah bai rubuto ba. Kuma haka wata ana iya tahowa da wani alheri, kowa ya samu, kai ɗaya baka samu ba. Yadda Allah ya kaddara haka lamuran ke zuwa. Gazwatul Ahzab, iskan nan ya zo, iska mai irin wannan ƙarfi wanda zai tafiyar da bukkoki da hemomi da komai, amma kawai rami ne tsakani. Sai ya auku nan, bai auku nan ba, domin nan Allah ya aiko shi, ba nan Allah ya aiko shi ba. Allah ya aiko shi ga kafirai ne, bai aiko shi ga muminai ba. Don haka sai Allah ya ce wakafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya ishi muminai yaƙi. Don haka daga nan wannan gazwatul Ahzab ba kuma wani yaƙi ba, sai da Annabi ya fita zuwa Umratul Hudaybiyya a shekara ta 7 ko ta 6. Ya fita Umratul Hudaybiyya, da ya je sai ba a bari ya yi umra ba, kan ga ba a yaƙi ba. Mushrikan Makka sun azza a zo a yi yaƙi, Annabi sai aza su a yaƙi ne, an shi bai'a ga muminai, har Allah saukar da suratul Fatih ko laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Sai ya kasance ba a yi yaƙi ba, kaga ba a yi wannan yaƙi ba. Daga nan sai Annabi ya zo Khaibar, inda wa'ancan Banu Nadir ya yaƙe su, kaga shi ya kai attack. Daga nan sai Annabi ya koma fatahu Makka, su ma ya yaƙe su. Daga nan sai Annabi ya wuce Hunain, shi ma shi ya kai hari ya yaƙe su. Daga nan da ya dawo Madina sai ya wuce Tabuka, su ma shi ya kai musu hari. Tun wannan da saukar da wannan ayat wakafa Allahu almu'minina alqitala, ba a koma kawo ma Annabi hari ba. Allah ya riga ya isai ga wanda za su kawo mai hari. Sai Annabi sai ya ce wani sirtu bi ru'bi masirata shahar, amma nasartar da ni da tsoro tafiyar wata ɗaya. Yanzu da kahin ni in kai wata ɗaya, to mutane za su ji tsoro na. Wa kafallahu almu'minina alqital, sai Allah ya ishi mu'minai da yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, lalle Allah ya kasance qawiyyan mai ƙarfi ne, azizan mabuwayi ne. In kan nemi mujawara da shi, in kan nemi tsari ne, to ka nemi tsari daga alƙawiyu mai ƙarfi, Al-azizu, mabuwayi. Don haka duk abin nan da kake jin tsoro, kana da alƙawiyu al'azizu, sai ka tsaya kai ta kiran ya ƙawiyu ya azizu, kai min maganin abin nan da nake jin tsoro. Don haka cikin addu'o'in da aka koya mana akwai la haula wala quwwata illa billah, saboda shine alƙawiyu al'azizu. Ka ce Allah ban da dabara, ban da ƙarfi sai gare ka, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Ibn al-Qayyim ya ce wannan tana maganin damuwa 99, mafi ƙarancin su shine baƙin ciki da damuwa. Haka duk abin da ka fuskanta, ka san kai adda gaskiya, ka san za a yi ma cuwa-cuwa, za a yi ma ruɗu, ko fayil ɗinka ne ka kai wajen aiki, kana jin tsoron za a sa na wasu a ƙi ɗaukan naka, ka san ka cancanta amma wani zai iya ba da kuɗi, wani yana da babanai, wani yana da wani zai mai tsaye, kai ka dinga karanta la haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai Allah. Saboda me? Wa kana Allahu qawiyan, Allah ya kasance mai ƙarfi, azizan, Allah ya kasance mabuwayi. Wa anzala alladhina zaharuhum.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Yanzu Allah ya gama maganar mushrikai da suka zo, wanzu mushrikan da suka zo sun koma, an watse lamarinsu sun koma, sai Allah ya dawo ga Banu Quraiza da suka taimake su. Sai Allah ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi, sai Allah ya saukar da waɗanda suka taimake su min ahli kitabi, daga ahli kitab, su ne Banu Quraiza ko? Su suka taimake su bayan sun zo, suka tayi Huyay bin Akhtab ya tayi inda Ka'ab bin Asad, kun tuno ko? Yayi ta matsa mai, yayi ta matsa mai ya zo, har lokacin da Annabi ya aika Sa'ad bin Mu'adh da Sa'ad bin Abi Ubada da Abdullah bin Rawaha suka dinga zagin su. To su Allah ke nuni, su ne ahlul kitab, su ne ahlul kitab a nan Banu Quraiza. Shine wa anzala alladhina zaharuhum, sai Allah ya sauko da waɗanda suka taimake su, suka taimaki mushrikai. Hum ɗin nan su ne mushrikai, min ahlil kitabi, na daga Yahudawa, su ne Banu Quraiza, min sayasihim, sai Allah ya saukar da su daga ganuwoyinsu, gidaje gare su a sama duci, a ganuwoyi suka yi a Madina, a gefe suka yi, sai Allah ya sauko da sunan. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna, kuna kashe wasu sashe daga cikinsu, wa ta'siruna fariqa, kuna kame wani sashe suna zama bayi. Abin da ya auku ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Nana Aisha radiyallahu anha. Da aka gama wannan yaƙin na Gazwatul Ahzab, da ya kasance ba a yaƙi ba, sai Annabi ya koma gida, ya shiga wanka kenan, yana wanka yana cire ƙura, wata ɗaya suna can wajen gina, yana cire ƙura cikin kai ne, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mai, ku kun aje makamanku, mala'iku ba su aje makamansu ba. Sai Annabi sai tambayi zuwa ina, sai ya nuna mai unguwar Banu Quraiza, ya ce wa'annan da suka saba alƙawali, ku je inda suke, ku je a kama su. Da aka zo sai Annabi sansan ya zo cewa zai musu hukunci, ku mun yi alƙawali da ku, in an zo Madina za a tsare Madina, duk wanda ya kawo hari, ko ku aka kawo mu hari ko mu aka kawo mu hari, ba za mu bari a taɓa juna ba. Yanzu kun saba alƙawali da ku, aka zo za a yaƙan mu, kun yi kafirci, kun zagi Allah, kun zagi manzon Allah, kun zagi muminai, kun karya alƙawali, kun ba da makamai, kun shirya a yaƙi muminai. Don haka duk yadda aka yi jinin ku ya halatta. Don haka Annabi ya kewaye, sai aka sa Sa'ad bin Mu'adh, suka ce sun yadda Sa'ad bin Mu'adh ya yi hukunci. Sa'ad bin Mu'adh ya kasance ɗan uwansu, abokinsu a lokacin jahiliya, ya kasance mutumin su ne, sun yarda da shi a lokacin jahiliya, kuma mutum mai gaskiya ne. Sai ya ce, ya Allah, ka san babu wanda ya fi ni kiyayya da shi a bayan ƙasa irin waɗanda suka yaƙi annabinka. Ka san babu waɗanda ni fi soyayya da su kamar annabinka da mutane ne, amma Allah ka sa in yi hukunci na adalci. Sai ya ce ya yi hukunci cewa duk wanda ke yaƙi cikinsu a kashe shi. Duk wanda ya isa yaƙi cikinsu, ba sun hito su yaƙa ba, to a kashe shi, don shi ma ya fito ya kashe ne. Sannan wanda bai isa yaƙi ba na yara ƙanana da mata, su kuma a kama su, su zama bayi. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana tabbatar da hukuncin da ya yi daidai ne. Sai ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna, wasu sashen su kuna kashe su, su ne wanda suka isa yaƙi, wa ta'siruna fariqa, sashen kuma kuna kama su a matsayin A matsayin fursunonin yaƙi, su ne matansu da 'ya'yansu. To yanzu in kun tuna gazawatul Ahzab, ya muka ce ta kasance? Mun ce ai Banu Nadir su suka haddasa wuta, ai su suka fara zuwa ko? To mista Annabi su bai fara da su, bai fara da Banu Quraiza? Saboda Banu Quraiza su a kusa da Banu Nadir. Idan mutum zai aunawa yake yi, Annabi sallallahu a duk abubuwan da yake cewa da Allah ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kun san yau waɗanda ba su yarda da manzanci ne ba, cewa suka yi wani mutum ne dai da aka yi mai tsananin ƙwaƙwalwa da dubara, haka suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai Annabi sallallahu wani mutum ne da aka yi da in ka dibi rayuwa ta za ka ga yana da tsananin ƙwaƙwalwa da dabara, don shi ya samu nasara a makiya ne yayi kaza. To lalle akwai tsananin ƙwaƙwalwa da dabara, kuma akwai wahayi daga Allah, duk mun yarda da shi. Annabi sallallahu yau cikin abin da ake tattaunawa, ana tattauna near enemy da far enemy, ana tattauna shi yau cikin abubuwan da ake tattaunawa, cikin yaƙoƙan da America ke yi da yaƙoƙan da take yi da America da Afghanistan da Iraki da cikin ISIS da Alƙa'ida, dukkaninsu yau duk masu yaƙin a yanzu a wannan lokacin suna da abin da ake ce ma concept na near enemy da far enemy. Idan kana da makiya guda biyu, guda na nesa, guda na kusa, wa za ka fara yaƙa? To duk dabarar yaƙi ce sai ka tsaya ka natsu. Kowane lokaci za ka tsaya ka diba ka ga me ya fi dacewa ka yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Qurayza su annan kusa da shi a kusan Madina, Banu Nadir suna nesa. Yanzu Banu Qurayza sun kwanci alkawali, sun fito tare da mushrikai a yaƙe su. Idan Annabi ya bar su, ya bar musu mata da yara a Madina, ya tafi yaƙin Banu Nadir, kafin ya dawo me zai auku? Ai kafin ya dawo sun gama da me? Sun gama da wa'annan. Don haka sai ya fara da su, su da a kusa, su a kusa da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da su. To kuma cikin dabara da ikon da Allah ya yi mai, sai ya ƙale Banu Nadir. Bayan ya yaƙe su, su nan take ya yaƙe su. Kai, yana cikin wurin wanka ma mala'ika Jibril ya sauko mai, yana cikin wurin wanka, Banu Qurayza, yana cikin wurin wanka mala'ika Jibril ya sauko so mai, ya ce in kun aje makaman mu, ba mu aje makaman. Cikin wannan Shawwal ɗin ne, ba a fita Shawwal ba. Ya ce in kun aje makaman ku, mu ba mu aje makaman mu ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an fita Shawwal kenan, an fita Zulqa'ida. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama da su, sai ya tafi wajen yin umra. Su Banu Nadir kamar an ƙyale su, ashe ba ƙyale su aka yi ba. Da ya je wajen yin umra, sai aka yi sulhun Hudaybiya, sai mushrikan Makka suka fito suka hana shi yin umra, suka ce sun yi tsammanin ya zo yaƙi ne, don haka su kaza da sai ce ba yaƙi ya zo ba. Suka ce to in an ji shekara ɗaya da ta wuce mun je yaƙin ka, iska ya wace mu, ko a ce yanzu kuma ka kawo mana hari har Ka'aba ka yi ɗawafi. Ya ce akwai matsala, za a ce ka zo ka yaƙe mu, kafi ƙarfin mu ne, don haka ya za a yi a rubuta sulhu. Yanzu ba magana sulhun Hudaybiya muke ba, duk kusa da aka yi sulhun Hudaybiya aka rubuta sharuɗa masu ƙarfi, amma Annabi sallallahu alaihi akwai abin da yake cinka cikin sharuɗan nan. Ya aza sharuɗa masu ƙarfi ga kai nai, sharuɗa masu ƙarfi a kansu. Ya san su ba su iya cika nasu sharaɗi, sai suka sa yarjejeniya da shi da su ba a koma yaƙin kowa sai shekara 10. Kowa an yi alkawari. Da ya gama da sunan take sai ya wuce wajen Banin Nadir. Maimakon ya dawo gida, sai ya je wajen Banin Nadir. Yanzu ba ku da masu taimaka muku, dama inda mushrikan Makka ne kuke zuwa, yanzu mun shirya da su, an ga an aza kawance, ba za a koma yaƙin kowa ba sai bayan shekara nawa? Sai bayan shekara 10. Zaka sai ya gama da su. Yana gamawa da su a Khaibar, Banin Nadir, ba ana shekara ɗaya sai mushrikai suka kwance nasu alkawali, sai ya zo ya biyo su, sai ya auka musu. Kaga ya bi su guda guda. Ba wayo ba ne ka tara ma kanka makiya da yawa. In ka ga wane kuna faɗa da shi, wane kuna faɗa, wane yana buƙatar faɗa, suka ce ko ne ya haƙuri don Allah. Ba guda guda ake biye su. Duk mai hankali haka yake. America ma haka take yi. Bayan an gama yaƙin duniya na biyu, America ta zama super power da Soviet Union ita ƙarfi makusancinta. Tun daga 1945 har 1990 America ba taɓa yaƙin ƙasar musulmi ba, ba taɓa yaƙin ƙasar musulmi ba, sai dai me? Tunda akwai Soviet Union tana da ƙarfi. Yanzu America tana ganin wauta ne gare ni in yaƙi Soviet Union kuma in yaƙi musulmi, ba zai yiwu ba. Kai bal har shigan ma musulmi yaƙi take yi. Don haka ta je ta haɗa Alƙa'ida da kanta, ta ce za ta taimake mujahiduna ga wata ƙasa can a Soviet Union za ta yi haɗa da Afghanistan, ya kamata a yi jihadi fi sabilillahi. Don haka ina masu jihadi? Sheikh Nasiruddin Albani yana nan a cikin Silsilatul Huda wan Nur, ya ce akwai abin mamaki a ce America za ta taimaka wajen jihadi. Gaskiya shi bai yarda da wannan jihadin ba. Aka taimaki su Usama bin Laden, suka shirya, suka yi rawani, aka ba su takobi, aka ce za su je yaki, jihadi za a je yi fi sabilillahi. Saboda wa za a yaƙa? Za a yaƙi Soviet Union ne. Ita America ta diba ta ga da musulunci da Soviet Union ba ta iya faɗa da su lokaci ɗaya.
Amma bari a fara gamawa da waɗanda suka fi ƙarfi, su ne Soviet Union. Haka a taimaka ma musulmi a hito da concept na jihadi. Da an ce haka nan za su fito, sai a taru, sai a gama da Soviet Union. Aka gama da Soviet Union, Berlin Wall ya faɗi a 1989. Ana gamawa da su a 1990-91, America ta fara yaƙin ƙasashen musulmi, ta fara yaƙin Iraki, yaƙin Saddam na farko na Iraki. Saboda me? Saboda dama abin da muke jira yanzu, tun 1945 zuwa 1990, shekara nawa kenan? Wata shekara 35 ko 45, shekara 35, 1945, 1945, 40, 55, 56, 57, 58, wajen shekara na 45 ba a taɓa yaƙin ƙasar musulmi a wannan lokacin, sai dai ko Libya da suka waye suka je kotu da Libya a 1987-88. Amma 89 Berlin Wall ya faɗi, Soviet Union an ƙare da ta tarwatse, ta koma Rasha, ta koma Kosovo, ta koma wasu ƙasashe. Don haka sai aka fara yaƙin ƙasashen musulmi, kuma tun sannan ba su ba ƙasashen musulmi ba. Suka shiga Iraki, suka koma shiga Iraki 2003, suka shiga Afghanistan kafin sannan bayan September 11 attack, suka shiga Libya, suka shiga Syria, suka shiga, saboda yanzu babu wani power kuma mai ƙoƙarin, babu wani power kuma mai ƙoƙarin yaƙar su. To duk mai dabara bai tara ma kai ne makiya. Kuskure ne ka tara ma kanka makiya. Annabi ya ce lokaci ɗaya zai yaƙi da Banu Nadir da Banu Ƙainuka da kuma mutanen Makka. A'a, haka da ya gama da Banu Ƙainuka, Madina ta zantan muminai. Don haka yanzu sai ya yi kamar ba a yaƙi. Da aka je sulhu da waɗancan mutanen, sai ya zo ya auka ma Banu Nadir a Khaibar. Da ya gama da su, sai ya je auka fatahu Makka. Yana yin fatahu Makka, fara aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai labari ne kai ko ina. Yanzu ba yaƙi ake da shi ba, yanzu da mutum guda guda ke musulunta, sai mutane suka dinga tahowa jama'a jama'a. Saboda mai? Saboda labarin ya tafi, mutanen Makka sun yi ta yaƙi da shi, ya fi ƙarfin su, ya yi nasara a kansu. Haka yanzu wata sum'a, wani labari ne na ƙwarai ya kai ko ina. To yanzu dai a nan sai Allah ya ba mu labarin Banu Quraiza cewa fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, kuma sai musulmi suka samu me? Wa awrathakum.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Sai Allah ce musulmi wa awrathakum ardahum, kuma sai Allah ya gadan muku da ƙasarsu, watannan inda suke, unguwannin da suke, Allah ya gadan muku su. Dama ba su da nisa da cikin Madina, kewayen Madina suke. Mi annabi sai ya ce ma sahabbai ne, la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraiza. Wannan hadisin shahararre, kada ɗayan ku yayi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Sahabban nan suka zo gaba ɗaya suna tafiya, kafin su kai unguwa sai lokacin sallar la'asar yayi. Sai suka kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya suka ce mu kan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna muna muhimmancin sallah cikin lokaci, don haka tunda lokaci ya yi, to lalle mu za mu tsaya mu yi sallah. Abin da ke nufi kan mu yi sallah sai mun kai Banu Quraiza, yana nufin mu yi sauri ne, karin magana ne kawai. Don haka lalle mu sai mun tsaya mun yi sallah. Wasu suka ce mu kan ba za mu tsaya mu yi sallah ba sai mun kai Banu Quraiza, don annabi ya ce kada mu yi sallar la'asar sai mun kai Banu Quraiza. Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti ya ce wa'yancan da suka tsaya su yi sallah su ne salaf na ahlul fiqhi wal ma'ani. Yau cikin malamai akwai masu dibin fiqhun magana, me take nufi? Ya ce wa'yancan su ne salaf ɗinsu. Wayanda suka ce a'a, mu ka sai mun kai, ya ce su ne salaf ɗin ahlul zahir, masu amfani da zahiriya. Su zahiri ne kwata-kwata, lafazin annabi ya ce lalle lalle kan mu yi sallar la'asar sai mun kai, to koyo shi ta kai sai mun kai. Su kuma wa'annan sun yi amfani da fiqhu da ma'ana, sun ce a'a, annabi kullum yana umurtar mu yi sallah cikin lokacinta. An tambayi annabi habbul amali ila Allah, sai ya ce as-salatu li waqtiha, sallah a lokacinta. Don haka mu kan mun fahimci abin da ke nufi mu yi sauyi, za mu tsaya mu yi sallah. Kun ga saɓani an samo shi tun lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saɓani ba mai rabawa ba. Me ya auku? Sai waɗannan suka ce mu kan za mu tsaya mu yi sallah, waɗannan suka ce mu kuma za mu tsaya mu jira ku. Iyakar zahiriya kenan. Mu ba za mu yi sallah ba tun annabi ce sai mun kai Banu Quraiza, amma kuma Musa annabi ya hana a rabu tsakanin mu'minai, ya hana rabuwa, za ku tsaya ku yi sallah muna jiran ku. Suka tsaya suka yi sallah suka jira su, da suka gama suka tafi. Da aka kai Banu Quraiza, su kuma suka jira suka yi sallah, saboda annabi ya ce sai an kai Banu Quraiza za a sallah. Suka yi sallah sannan suka yi. Da suka dawo inda annabi sallallahu alaihi wasallama, ma aba hadha wala hadha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibanta waɗannan ya ce don me kuka tsaya ga hanya kuka yi sallah? Su bai ce ma waɗanda su kuma don me kuka bari sai da kuka kai kuka yi sallah ba? Daga nan sai malamai suka gane ashe malamai na iya saɓani. Akwai nau'in saɓanin da ake kowa daidai ne, akwai nau'in saɓanin da ake kowa daidai ne, akwai nau'in saɓanin da ake gaskiya waje ɗaya take, akwai nau'in saɓanin da ake ko da gaskiya waje ɗaya take to kuma ɗayan ma bai yi laifi ba. Don shi Annabi ya ce idan mai ijtihadi ya yi ijtihadi, idan ya samo daidai yana da lada biyu, idan kuma ya samo ba daidai kuskure yana da lada ɗaya, duk yadda ya dai lada ne. Don haka matsaloli na saɓani irin wannan na fiƙihu su ba haɗa mu faɗa, mu Ahlus sunna su ba haɗa mu faɗa. Mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da hadisai. Wajen istinbadin hadisi ɗaya ne, shin za a yi jalsatul istiraha ko ba za a yi ba? Ga hadisin Malik bin Uwairi ya tabbatar da jalsatul istiraha, ga wasu hadisai an ruwaito ba su tabbatar da jalsatul istiraha ba. To kada wannan ya haɗa faɗa. Kawai wanda ya fahimce ta ya yi, wanda bai fahimce ta ba ya yi. Don shi duk wanda ya fahimce ta bai taɓa cewa tana kare sallah ba. Wanda ya ce duk wanda ya batta sallah ce ta ɓaci bai taɓa cewa haka nan ba. Haka wanda ya ce ba a yi bai taɓa cewa wanda ya yi ba sallah ce ta ɓaci. Du'aul istifta, wanda ya fahimci ana yin ta ya yi, wanda ya fahimci ba a yin ta kai ya yi, amma kan wannan ya soki wannan, ka irin wannan su sa a raba masallaci. Wannan yana sallah masallaci unguwa kaza, wannan yana sallah a masallaci ɗaya da limamin mu ɗaya, amma yanzu saboda liman kaza yana jalsatul istiraha, saboda liman kaza yana du'aul istifta, saboda liman kaza yana kaza, mun bar sallah tare da shi. Wannan ba daidai ba ne. Sahabbai ga an yi sabanin lokacin da za a sallah, kuma sabanin da yake bai raba su ba, bai raba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu faɗa ba, Annabi sallallahu bai aibata su ba. Amma akwai lokacin da suka rabu, sahabban suka rabu, babu bambancin fahimta, amma Annabi ya yi faɗa. Kun gane akwai bambancin fahimta da bambancin aiki, Annabi ya basu bai aibata su ba. Amma wata ran tafiya ɗaya aka yi aka dawo, hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda da Musnad Imamu Ahmad. Kawai inuwa za a sha, sai ga wasu yi gefe, sai wasu yi gefe. Ya ce ya nake ganin ku kuna rarrabuwa? Ya ce ku haɗu ku koma rabuwa. Mai ruwaito hadisin ya ce tun sannan in sahabbai suka dawo da wurin yaƙi, sai ka ce in an shimfiɗa zane guda yana ɗauke su, wato duk sai su haɗu bisa zane ɗaya, duk sai su haɗu wuri ɗaya. Annabi bai sun ya ga sahabbai ne sun rabu, wannan ya yi gefe, wannan ya yi, babu saɓanin fahimta, amma yana faɗa kan rabuwa. Amma saɓanin fahimta bai faɗa a kanta idan bata kawo rabuwa ba. Haka yau mu kuma sai saɓanin fahimta sai ya kawo rabuwa. Kaga ba daidai ba ne, ba a samu fikihu ba da fahimta. A samu saɓanin fahimta ba laifi ba ne. Magabata sun yi saɓanin fahimta. Babu yadda za a yi ka ce sai mutane sun koma mazhaba guda akan kunuti a sallar asuba, sai kowa ya dinga kunuti a bayan sallar asuba, ba daidai ba ne. Kuma ba zai yiwu ka ce sai kowa ya daina kunuti ba, ba daidai ba ne. A lokacin da ina shirin fatawar addinin musulunci a Garkuwa FM, na ba ku wani labari a karatu Sahih Muslim, wanda ke zuwa karatu Sahih Muslim. A wani ya yi min tambaya game da kunuti bayan sallar asuba, bayan sunuti a sallar asuba, me hukuncin kunuti a sallar asuba da yake ganin ana yi? Sai ni ce mai malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin ana kunuti bayan sallar asuba, ga sallar asuba raka'a ta ƙarshe, wasu suna ganin ba a kunuti a sallar asuba, kunuti sai in nawazil, sai in wata musiba ta sauko ake yi. Wannan shine mazhabar Imamu Ahmad, kuma wannan shi yafi ƙarfi. Sai wani bawan Allah dan zafin kai a da, amma ya yi ritaya, ya daina zafin kai, Allah ya mai rahama ya mai albarka da mu duka. Sai ya bugu waya, lalle lalle dole sai na yi watsi da wancan kauli da ya ce ana cewa a yi kunuti bayan ga sallar asuba, ko saba ma sunna, wai shi saba ma sunna ne, ko saba ma sunna dole a faɗi ya saba ma sunna, ba sunna ba ne kunuti bayan sallar asuba ga kaza kaza. Yayi maganganu sai da ya gama. Ni ce mai ba za ka iya hana wannan ya zama saɓanin malamai ba. Sai ni buɗe mai Sunan Tirmizi ni karanta. Bayan Imamu Tirmizi ya kawo hadisin kunuti, sai ya ce waqtalafa ahlul ilmi min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma'abuta ilmi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka zo bayan su sun yi saɓani. Cikin sahabban manzon Allah akwai masu ganin kunuti a sallar asuba. Cikin sahabban manzon Allah akwai masu ganin kunuti a sallar asuba. Haka cikin tabi'ai da waɗanda suka biyo musu. Haka cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ba su ganin kunuti a sallar asuba da waɗanda suka biyo musu. Imam Tirmidhi bai caccaki waɗannan sahabban ba, saboda ba haka ake yi ba. A ce wani sahabi kaza amma san sahabin nan kaza, ba haka ake yi ba. Haka mutu duk yadda kai championin mazhaba ɗaya, ka ce dole kunuti ɗaya aka yi bayan sallar asuba, ka yi ka gama, Sai ka mutu da shekara 500 wani ya ɗauko Almuguni na Ibn Qudama ya karanta, wani ya ɗauko Tirmizi ya karanta, ya ce sahabban manzon Allah sun yi saɓani da wanda suka biyo bayan su. To ina bawan Allah nan na unguwar Ƙofar Marke da yayi ya mutu an mance da shi, wa kula da shi? Shi ba a ɗauko faɗa ne ba. Abinda aka ɗauko shine ra'ayin sahabban manzon Allah da waɗanda suka biyo bayan su. Don shi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su akwai masu ra'ayin in ka ci naman raƙumi alwalarka ta kare, akwai masu ra'ayin in ka ci naman raƙumi alwalarka ba ta kare ba. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu ra'ayin in ka taɓa mace alwalarka ta kare. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu ra'ayi in ka taɓa mace alwalarka ba ta kare ba. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu ra'ayin in ka taɓa gaba gare ka alwalarka ta kare. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu ra'ayin in ka taɓa gaba gare ka alwalarka ba ta kare ba. Amma gaba ɗaya ƙasa bayan liman ɗaya suke sallah. Ba su cewa liman ɗin nan yana da alwala, kai ni ra'ayin ka liman, kai zaka da ra'ayin wanda ya ci nama raƙumi alwala ce bata kare ba, don haka ni kuma na san baka da alwala ban biyar ka sallah. A'a, waje ɗaya suke haɗuwa ƙasar liman ɗaya. Liman ɗin nan mai ra'ayin alwala na karewa da mutum ya taɓa gaba ne ne, ko mai ra'ayin yana alwala na karewa mutum ya taɓa in ya taɓa mace ne, ko mai ra'ayin in alwala na karewa idan mutum ya ci nama raƙumi ne, ko mai saɓanin haka ne, ko mamu ya saɓa ma liman, ko liman ya saɓa ma mamu, amma haka suke sallah bayan su. Domin me? Domin sun fahimci a haɗu masallaci ɗaya a yi sallah tare ya fi kowa ya ja gefe ya tashi ya ce ya yi daidai. A'a, haɗu wannan da annabi yake so al'umma ta su yi ta fi ƙarfi akan cewa wai na samu daidai ko na faɗi daidai akan matsalolin fiƙihu. Haka mu bar raba masallaci akan kunutin sallah asuba, mu bar raba masallaci akan raƙumi na kare alwala, naman raƙumi ko bai karewa. Duk cikin wannan akwai sahabi. Kuma in mun zo muna nasartar da wani ƙauli, mu yi gwargwadon yadda muke iyawa na tabbatar da hujjoji da lillai cewa naman raƙumi na kare alwala, na cewa taɓa mace na kare alwala ko baya karewa, na cewa ana kunuti sallah asuba. Ka karantar da mutane abin da ka fahimta, ka dage su yi, amma kakka soki wancan ƙaulin. Gobe ka dawo kana akwai masu suka sahabbai, bancin kai ne na farkon su. Zai sahabbai na da wancan ra'ayi, ka ce duk wanda an wancan ra'ayin, kai wani mummunan magana akan sahabi ka faɗe ta, ka faɗi wani mummunan kaza akan manya-manyan Ahlus sunna ka faɗe shi, ba daidai ba ne. Amma dai ka nasartar da ƙaulinka, kuma ka san har duniya ta tashi in an zo ana faɗin wannan matsala sai an faɗi cewa malamai sun yi saɓani. Komi ƙarfin hujjarka, komi ƙarfin dalilinka, ko kaset nawa ka yi, ko littafi nawa ka rubuta, bayan shekara 100 duk za a mance da wannan kaset ɗinka da littafinka. A ɗauko Tirmizi a karanta a ce sun yi saɓani, a ɗauko Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah a karanta a ce malamai sun yi saɓani, a ɗauko Al-Majmu' na Imam Nawawi a karanta a ce malamai sun yi saɓani, a ɗauko At-Tamhid da Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr a karanta a ce malamai sun yi saɓani, a ɗauko Nailul Awtar na Imam Shaukani a karanta a ce malamai sun yi saɓani, a ɗauko Subulus Salam na Imam San'ani a karanta a ce malamai sun yi saɓani, a ɗauko Taysirul Allam a karanta a ce malamai sun yi saɓani, akwai a ɗauko sharhin Uthaymin a karanta a ce malamai sun yi saɓani. Don kakka yadda ya kasance ƙauli ɗaya ya ɗauke ka kayi gaba da ɗan uwanka. Gaba da ɗan uwanka haramun ne. Malamai sun yi saɓani ya riga ya auku, babu yadda za ka yi da shi, kuma ya tabbata kuma daidai ne. Kuma kai baka zama ɗalibin ilimi na ƙwarai sai in ka fita nan ka koma nan. Kakka yi tsammanin kai kawai in fahimta ɗaya ka fahimta shekarar ka 10, 20 akan fahimta ɗaya bata canza ba, to wallahi baka bincike, wallahi baka karatu, kai wallahi takwali kake. In shekarar ka 10, 15, 20 fahimta ka ɗaya a mazhaba ɗaya, a fahimta ka ɗaya ba ta canzawa, to akwai matsala. Amma waɗanda suke manya irin su Imamu Shafi'i sai a ce Shafi'i fil qadim, Shafi'i fil jadid. Irin su Imamu Ahmad sai a ce riwayatani. Irin Ibn Taymiyyah ya ce ya kasance yana fatawa da kaza, yanzu ya dawo. Irin Albani ya ce na kasance da na aza ingantacce ne, yanzu na dawo. Haka mazhaban malamai take. Duk wanda kafa ta yi ƙarfi a ilimi sai ya kasance da na fahimci kaza, to amma bincike na bai kai ba, yanzu kuma na fahimci saɓani ne. Wata ƙauli ɗaya sai ka je ka dawo, ka je ka dawo, duk ka karanta wani babban malami, ka karanta wasu hujjoji sai ka gamsu da shi, sai ka tsaya nan, sai ka koma karanta wasu hujjoji sai ka gamsu da su, sai ka koma dawowa nan. Wannan shine abin da ɗaliban ilimi suka gada. Yau suna ƙauli ɗaya, gobe kuma saboda yawan zuwa makaranta da yawan bincike da wasu littattafai da da ba su da su, amma yanzu Allah ya sauwaƙe musu, sun sai su sun karanta, sai su bar wannan ƙaulin su dawo. To in ka yi cin mutunci a wancan ƙaulin da kake, ka ce duk wanda a ƙaulin kaza, ka ci mutunci har kanka, wanda yake ba daidai ba ne. Don haka su malaman in ka karanta, za ka karanta Almughni na Ibn Qudama, ko ka karanta Almajmu na Imam Nawawi, ko Ko ka karanta Istizkar ko Tamhid da Ibn Abdul Barr, ko ka karanta Al-Bidaya wan Nihaya, ba za ka ga suna zage-zage ba ko suna waye. Za su kawo ƙauluka ne sun saba musu. In ka karanta maganganun Imamun Nawawi a Sahih Muslim, in ka karanta a sharhin Sahih Muslim, in ka karanta maganganun Qadi Iyad a sharhin Sahih Muslim, duk suna hikaito aqwal na waɗanda suka saba musu tare da ladabi. Amma fa in sun ga ba su ne daidai ba, su mai da su. Wannan baya nufin wai kai ta takalidin wata mazhaba ko wani ra'ayi da kake ganin shine daidai, ba daidai ba ne. A'a, abin da a daidai shine ka tabbatar da cewa ka bi daidai kuma ka yi kira zuwa ga daidai, amma da sassauta harshe, ba da kakkausa harshe ba, da magana ta ƙwarai ga mutane, da kuma kyautata zato ga addu'a ga magabatan da suka wuce. In ka yi haka, ka bi hanya da magabata suke a kai, ka bi hanya ta daidai. Allah ya datar da mu hanya ta daidai, ya sa mu yi daidai, ya ba mu lada abin da muka yi daidai. Allah ya ba mu lada kuskure, Allah ya yafe mu, ya shafe cikin littafin mu, ya shafe cikin zukatanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni mace ce da na yi sallar tarawihi, na yi wutiri na a farkon dare, ko na yi raka'a takwas a farkon dare, sai a ƙarshen dare na yi wutiri da raka'a uku, wane ne ya fi falala daga ciki?
Idan tare da liman zaki sallah, gara ki tsaya hakki wuturi tare da shi. Idan tare da liman, idan ke ɗaya ka sallah, gara ki jinkirta sallar gaba ɗaya, ki bar ta sai ƙarshen dare ki yi ta, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dokta, tambaya ta akan kacici kacici ne. Malam, kyautar nan da aka yi bawa ake basuwa ta halatta?
Eh, ya halatta kyautar kacici kacici idan duk sashe biyu ba su kawo ba. Yanzu in ce muku wani shekara aka yi yaƙin Gazawatul Ahzab, yaƙin Gazawatul Ahzab, sai ku haɗi, sai in baka biro kyauta. Daidai ne, ya halatta. Shine kacici kacici, ya halatta. Amma in ce kowa ya kawo biro guda a aji, sai wani ya faɗi sadda aka yi, sai a ɗauka a bashi, wannan shi aka ce macaca. Ku kiyaye tsakanin caca da kacici kacici. Caca shine ni in aza, kai ka aza, in aza, ka aza. Ko karatun Qur'ani ne za a yi, duk wanda aka kasuwa, duk wanda ya tsaya, ni zan ɗauki kuɗi, to kacici ya zan caca. A ce karatun, kaga iyakar dai lada kenan, aikin lada. Ko a ce karatun Qur'ani ne za mu yi, kawo aya, ka kawo aya, amma duk wanda aka kasuwa, to wanda ya ci zai ɗauka. Ko karatun Qur'ani ne za a yi, in dai na sa kasa, shi ake ce macaca. Amma in gefe ɗaya ne aka saka, to yana halatta. Kaga kyaututtukan da ake ba 'yan musabaka, gefe ɗaya aka sa, don haka yana halatta. Amma da za a ce duk 'yan musabaka kowa ya kawo 100,000, wanda ya ci za a ba shi 500,000, sai mu ce ya koma caca, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta ƙarshe saboda lokaci. Malam, yana halarta a bani saƙon ₦100,000 in kai ma wani? Yana halarta in zage ₦2,000 in sha ruwa domin wahala ta?
To Malam Usman, kai za a tambaya, an sa kai aka ba kuɗi ka kai wa mutane. Tsakaninka da Allah kana zage ko ka zage? Tsakaninka da Allah. Kai aka aiki da kuɗi ka kai wa mutane, ya kai za ka asa. Baya halatta ka zage ko sisi ka sha mai. Abinda za ka gaya ma wannan, ina kuɗin mai, a baka kuɗin mai. Ko kuma in ka je wajen shi ka ce mai to kuɗin mai an ranci kaza an sa mai, kai da aka kawo ne ba a ba da kuɗin mai ba. Amma ka zage baka gaya mai baka sha mai, baya halatta. Ganin cewa bai iya tsaya kira ya 100,000 ka kai zai sa aljihu, baya halatta. Allahu ta'ala a'lam.
Bai zama roƙo ba, malam?
Ba roƙo ba ne, haƙƙinka ne. Su da suka aike ka kenan sun roƙe ka su ma yi. Eh, sai ka gaya musu cewa kuma akwai tukuici, ai tukuici gaskiya ne. Jama'a ku zauna, ba mu gama ba, ba mu gama ba, akwai sanarwa, ku zauna. Ku yi haƙuri, so minti 1 za mu yi sanarwa. Kusan duk shekara mun saba neman taimakon marayu, kuma kowane shekara muna ganin daidai mutane na ta taimakawa. Wannan shekarar mun yi ta so sai 10 ga wata mu yi maganar, amma masu basuwa suna ta matsa muna. Masu basuwa suna ta matsa muna, don Allah dai a yi neman taimako, don Allah dai a yi neman taimako. Su masu basuwa suke ta matsawa. To sun yi yawa har muna ce musu ko tambaye mu, ba mutum ɗaya ke tambayan mu ba, mutane da yawa suke tambayan mu. Muna cewa sai 10 ga wata. Sai suka gaji suka ƙule mu, sai suka zo suka kawo da kansu. Akwai wani Alhaji Aliyu Umar ya ba da turamen atamfa guda 50 fi sabilillahi ga marayu. Don haka ya fara. Kafin shi akwai wata mata, Muhammad Sani Sharifat Oziya, ta turo miliyan 1 ga marayu, su ma a sa musu a wurin. So sun fara da ƙarfi da yaji, amma dai mu sai mun sa Allah ya saka musu alkhairi ya biya, amma dai sai Sai 10 ga wata, insha Allah. Ku shirya. Ka a kawo mana yan naira 20 20 da 50 50. In za ku ba marayu, ku ba su abu mai kauri domin ku iske lahira. Naira kuɗi ba ta ciwon kai, insha Allah. Wancan lokacin kuɗin da muka tara, mun yi mamakin ma yadda muka raba su, mun yi mamakin yawan mutanen marayun da suka samu. Mun yi mamaki, mun yi mamaki. Ba mu yi tsammanin za su kai yawan haka nan ba. Misali, Allah ya samu kuɗin albarka aka yi ta ba su. Kuma kusan wannan lokacin za mu farawa, dama sadaka yanzu mafi lada ita ce sadakatu cash. Saboda shi ke da wahala, ba kowa ke da account ba. Amma dai masu account ɗin, mun sa account, ku turo account ɗin. In kun sa turo account ɗin, za mu je inda su kuma su masu sadaka da cash, sai mu ba su, su ba mu cash wanda za mu ba wasu. Mun saboda ba za mu samu wannan cash ɗin da yawa ba, amma dai kila in mun tafi muna yi ma marayu roƙon alfarma ga Alhaji Siraju Kure da Alhaji Garba Randi da Alhaji Ibrahim Nasiha da sauransu, cewa muna nan tafi mu kawo muku kuɗin marayu, ku taimaka ku ba da cash da za a ba su idan lokaci ya yi. Da duk wanda yake jin mu, wanda yake da hali, wanda yake da masu gidajen mai da sauransu, su ba mu offer ɗin cewa an kawo kuɗin marayu, idan muka kai musu za su ba mu cash mu ba waɗanda ba su da account cikinsu. Akwai masu account cikinsu, za mu ba su. Da haka waɗannan mutanen guda biyu da suka fara, akwai wasu da ba su ba da suka fara basuwa, dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya sa aljanna ce makoma. Waɗanda ba su bai ba, Allah ya ba su ikon basuwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.